Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin wannan tashar. Idan wannan ne zuwanku na farko, to ku yi mana subscribe. Sai kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. A har kullum za ku kasance tare da ni Ɗayiba M Umar a cikin wannan littafin.
Kamin yayi sauri ya janye ta. Tsayawa yana kallon ta, ita kuma kanta ƙasa, ba a jin komai sai bugun zuciyarta da ya ƙara tsananta. Riƙon da ya mata ne da kuma bugun zuciyarta ya sa hawaye taruwa idonta. Kiciniyar ƙwace kanta ta fara yi daga wajen shi, amma ya ƙi sake ta. Domin ya ji a hannun shi, ya juya ya bi hannun nashi da kallo. Hawayen da ya gani ne ya sa shi sakinta a hankali, ya juya mata baya. Juyawa ya sake yi zai mata magana, ya gabata wajen. Falo ya koma zaune, ya bi styles ɗin da ta hau da kallo. Lokaci ɗaya ya shiga kwaɗa ma Farida kira. A bakin ƙofa ta kusa cin karo da Farida. Farida ta ce, "Kin ga abin da nake gaya maki? I wonder why he is calling me yanzu." Bata ƙarashe maganan ba ta riƙe Batul tana tambayar ta, "Why are you crying? Me ya same ki kuma idon ki ya canza?" Kamin ta bata ansa ta suka ji ya sake kwaɗa ma Farida kira. Bata jira cewan Batul ba ta sauka ƙasa ta ce, "Gani ya Abu." A natse ce, "Who is she?" I mean that lady. Doesn't she talk? Ko kuma gaisuwa ne bata iya ba? A zuciyarta cewa ta yi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya Abu nan komai ba a yi mishi daidai. In na yi magana ya ce na cika surutu, yanzu kuma Batul bata yi magana ba zai yi faɗa." Tana cikin tunanin ta ji ya ce, "Am I not asking you?" "No ya Abu, ba ta jin daɗi ne shi yasa bata gaishe ka ba." Ce mata sake yi, "Daga ina take?" "Batul ce fa, ƙawata tun muna Centagon, wacce ka kai ni gidansu a Maitama last year da ka dawo har ka ce ba zan kwana ba." Hannu ya ɗaga mata alamun ya isa. "Ki miƙo min ruwa a fridge." Akan center table ɗin gaban shi ta ajiye, ta juya ta bar falon. Ɗaki ta nufa, tana shiga ta tarar da Batul tsaye tana riƙe da jaka da gyalenta a hannu. "Zan tafi gida." "Ban gane zaki tafi ba, saboda me?" Farida ta tambaya. "Ya Abu ya yi miki faɗa ne? Dan na san shi da yi wa mutane faɗa." "Ni bai yi min komai ba, kawai zan tafi ne." "In kin je to me zaki ce wa anti ya dawo da ke, bayan kin ce har dare zaki kai? Kuma in Amma ta dawo me zan faɗa mata da kin zo har kin koma?" "If ya Abu ne, ba za mu sake bin hanyar da yake bi ba. Ni ma haka yake mun. To na ji, ba zan tafi ba, amma ba za mu je inda yake ba." Farida ke da dariya ta ce, "Ke da kika ce zaki faɗa mishi ina gulman shi, yanzu kuma ke da kanki zaki ƙi bin hanyar da yake. Ni ki rabu da ni kuma, ai ni babu abin da ya yi min, kuma zan faɗa mishi ɗin ai." Haka suka ci gaba da gida har Batul ta manta da Abu Turab na gidan. Yana zaune a falo bayan ya kurɓi ruwan da Farida ta miƙo mishi, tunani yana lokacin da Batul ta buge shi a masallaci da yadda ta ce mishi sorry. Har yanzu da ta zo gidansu ya ga hawaye a idonta. Hawaye da ya tuna ne ya sa shi ajiye ruwan yana faɗin, "Damn it, hankali, does she always cry?" Yana cikin tunanin ya ji an buɗe ƙofar falon. Amma ce tare da Sadiq a bayanta suka shigo suna hira. Ciki suka ƙaraso suka zauna a falon. Abu ne musu sannu da zuwa. Amma ce ta ce, "Ba ku tsaya an yi hawa bane da ku?" "Eh, na so mu zauna sai kuma na fasa, amma Abu yana can. Mu ma mun je mun duba aiki ne." Sannan ta kwala wa Fanne kira. Cikin hanzari Fanne ta ƙaraso ta ce wa Amma, "Sannu da zuwa, gani. Ki je ki duba min Farida, ki ce mata mun dawo sama." Fanne ta haura ta faɗa wa Farida saƙon da aka bata, sannan ta fito. Farida ta ce wa Batul, "Mu je ki gaida Amma, na san ba za ta hawo falon sama ba, shi yasa ta sa a faɗa mu. Ni sai kin je kin duba, in ya Abu baya falo tukuna zan zo." Farida ta ce, "You are kidding me, ta so mu tafi. Ai in Amma tana nan ba zai yi komai ba." Hannunta Farida ta jawo suka sauko ƙasa. Lokaci ɗaya ta ɗago kanta suka haɗa ido da shi. Ta ɗauke nata da sauri ta ƙaraso cikin falon. Ba tare da ta kalle sa ba suka iso gun Amma. Farida da gudu ta ƙarasa gun Amma tana faɗin, "Shine Amma kuka ƙi dawowa da wuri? Ina ta jiran ku." Amma bata yi mata magana ba sai Batul da ta cewa, "A'a Batul, yaushe kika zo? Su anti na lafiya? Ashe kun zo? Anti da muka yi waya ta ce maybe ba za ku zo ba dan baba na aiki. An yi sallah lafiya?" Batul da murmushi a fuskanta ta ƙarasa wajen Amma ta zauna daga ƙasa, sannan ta ce, "Alhamdulillah." Ta tambaye ta da ƙarfin jiki. "Alhamdulillah. Batul, kun gama karatu lafiya? Next 2 weeks za ku yi graduation ɗinku ko?" Da eh ta amsa wa Amma. Amma ta ce, "Allah ya sa ku yi a sa'a." Suka amsa da amin dukansu. Sadiq ne ya ce wa Batul, "Wani school kike yi applying admission? Wani school kika yi applying admission ne? Ko har yanzu Oxford ɗin zaki je?" Ya karasa magana yana dariya. Batul ta ce, "Ban sani ba ko baba nan yake nema min, but if ban samu ba maybe zai ko samo min Yale zai kai, dan baya son in yi nisa." Sadiq ya ce, "Ai dama Oxford makarantar masu ilimi ne, ko da yake ai ke ma kina da ilimi.
You can do it." Ta yi murmushi ta ce, "Kai ya Sadiq." Abu Turab na zaune yana kallon TV, amma duk hankalin shi yana kansu. Tunani yake yaushe ma suka santa and everything about her. Wai har Sadiq ma ya san makarantar da take son zuwa. Taɓe baki ya ci gaba da kallon shi. Amma ta tashi ta hau sama. 'Yan matan ma suka bi ta da ido, ya bi bayanta har sai da suka shige ciki. 7:20 na dare, duka 'yan gidan na kan dining suna da dinner. Abu Turab ne kaɗai baya nan. Amma ce ta ce wa Batul, "Kwana zaki yi amma ko?" Batul ta ce, "A'a Amma, zan tafi yau, yanzu ma Ahmad nake kira baya picking, shi zai zo ɗauka na." Amma ta ce, "No, ai ba sai kin kira shi ba, ga su Sadiq sai su mayar da ke, bari a gama dinner." "To kawai," ta ce dan ba ta son yi wa Amma musu. Abu ne ya ce su tafi da Abu Turab don yanzu za mu fita da Sadiq. Miƙewa ya ce Batul in ta je gida ta gaida baba. Ta ce mishi yayi ta trying number ɗin shi, it's not going. Ta amsa wa Abu da to, sannan ya ciro rafar kuɗi daga aljihun shi ya ce, "Ga barka da sallah." Sannan ta yi godiya. Sakowa ya daga cell sanye da grey suit da farin shirt, hannun shi riƙe da key ɗin mota. Amma ce ta tare shi tana tambayan shi inda za shi, ya ce mata Shehuri za shi. Amma ta ce mishi, "Za ka yi dropping Batul a gida?" Shi ya manta da yarinyar ma sai da Amma ta ambaci sunanta. Cewa Amma Sadiq fa baya nan ne? Ta ce sun fita da Abu. Iska ya fitar daga bakin shi sannan ya ce wa Amma a kira ta mu tafi. In a hurry Fanni Amma Fanni Amma ta kwaɗawa kira, ta ce ta je ta kira mata Batul, a ce ta fito su tafi. Fitowa ta yi bayan Fanna ta faɗa musu saƙon Amma. Wannan karan babu gwaggwaro a kanta, sai gyalen kawai ta yafa. Tana saukowa Amma ta tambaye ta, ta shirya? Ta ce eh. To ga Abu nan zai kai ki gida. Ido ta wara ta dubi inda Abun ke zaune yana jiranta. A sanye ta ƙaraso falon tana ƙirƙirar murmushi. Amma ta miƙe ta ce, "Ɗan jira, bari in sauko." Sama ta haura Batul ta shiga satan kallonsa. Miƙewa ya yi lokaci ɗaya, fuskar nan tasa babu yabo babu fallasa, ya ce, "Mu je." Farida bata ji daɗin shi zai mai da bestinta gida ba, ta ce, "Ya Abu, Amma ta ce ta jira ta sauko." Wani mugun kallo ya watsa mata sannan ya nufi ƙofa cikin tafiyarsa ta isa. Farida ta ɗan taɓa baki tana kallon Batul da ke ji kamar ta saki kuka. Danna dariyarta ta yi ta ce, "Ke ma dai wallahi, ai ba nuna masa zaki yi kina tsoro ba, ɗikewa zaki yi ki ɗaure fuska ke ma." Shiru Farida ta yi ganin Amma ta sako riƙe da wata ƙatuwar leda, ta miƙa ma Batul ta ce, "Ga goron sallan ki, daughter." Murmushi Batul ta yi ta ɗan risina ta karɓa haɗe da mata godiya. Horn suka ji ana dannawa. Amma ta ce, "Au, har ya fita, maza ki je kar a ɓata masa lokaci, ki gaida su anti da kowa da kowa." A hankali take tafiya saboda yadda bugun zuciyarta ke karuwa. Tana zuwa bakin ƙofa ta juyo ta kalli Farida da feeling eyes ko za ta raka ta, amma sai ta ga tana ɗaga mata hannu da white smile a fuskanta. Amma ta sake juyawa ta duba ta ga ko tana wajen, ita ma hannu ta ɗaga mata tare da mata murmushi. Horn ɗin shi ta sake ji da ƙarfi, murɗa ƙofar ta yi ta fita daga falon har ta karasa wajen da motocin gidan ke fake. Rasa wani motan yake ciki ta sai da ta ɗaga ya dallo hasken motan daidai inda take tsaye tukunna ta karasa, amma bata buɗe ba. Tsayawa ta sake yi tana contemplating gaba za ta shiga ko baya. Ran shi ne mugun ɓaci, ya sake danno mata horn ɗin da ƙarfi. Kofan da ke gaba na gefen driver ta buɗe ta zauna ba tare da ta ce mishi uffan ba. Ta da motar yayi sai da suka je gaban gate kamin mai gadi ya buɗe mishi gate. Bayan yayi mishi horn ne ya jeho mata tambaya ba tare da ya dubi inda take bai ce, "Wani anguwa ne?" A hankali cikin sanyin magana ta ce mishi, "Lagos Street." Tambayan ta ya sake, "Which side of Lagos Street? In mun je area din zan nuna maka." Bai san lokacin da ya juyo watso mata wani irin kallo ba. A ran shi faɗi yake, "Is she kidding me? Mu je za ta nuna min bata san ma hanyar gidansu ba kenan." Bai ce mata komai ba, ya fita daga gate ɗin gidan ya ɗau hanyar anguwan da ta faɗa mishi. Tafiya suke yi babu wanda ke cewa kowa komai sai ƙira'ar Quran da ke karanta suratul Qasas da ƙarar air conditioner. Gaba ɗaya hankalin shi na kan tuƙin da yake. Batul kam skirt ɗin jikinta ta riƙe da ƙarfi har hannunta na yin gumi saboda kwata-kwata she is not comfortable. Saboda kwata-kwata she is not comfortable. Allah Allah take su karasa gida. Wani hanyar Lagos Street ɗin ya bi wanda ba ta taɓa bi ba har suka isa. Suna zuwa ya sake tambayan ta ta ina gidan yake. Juyawa ta yi ta window motar da kallo ta gaba ta san wajen ba. A hankali ta ce mishi, "Ba nan ba ne fa." Wani kallon ya sake watso mata wanda ya saurin sa ta sadda kai ƙasa tare da gangarowa gefen titi ya tsaida motar. Ɗago kanta ta ga ita yake kallo yana jira ta ƙara mishi bayanin ina ne.
Idan ba nan ba, ce mishi ta yi, ni ban taɓa ganin nan ba a unguwarmu, koma gidanku sai in nuna maka daga farko inda hanyar gidanmu yake, ko kuma in kira Ahmad sai ya ɗauke ni a can. Sai da ya bari ta gama magana bai ce mata komai ba, sannan ya tada motar ya ci gaba da tafiya. Tsaki yayi tare da duba agogo, ya ga ƙarfe 8 daidai. Sun kusa minti 30 suna yawon neman hanyar gidan ba su samu ba. Ita dai babu abin da take yi sai addu'a, gashi tana ta kira namban Ahmad baya ɗauka. Sai da ya gaji da yawon neman tukunna. Sun kusa minti 30 suna yawon neman hanyar gidan ba su samu ba. Ita dai babu abin
Kashi mai sauraro, yau ma lokaci ya isko mu cikin shirin namu. Sai gobe idan Allah ya kai mu cikin wani sabon shirin domin ci gaban wannan littafi sai mun sake haɗuwa.